Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan sallama, ina so in yi nuni da cewar mutane da dama irin su Malam Umaru da ire-iren shi, wanda Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya taimaka ma al'umma, suka yi ayyuka musamman domin kyautata rayuwar al'umma, suka kuma ɗauki duk wani matsayi da Allah Ubangiji ya ba su, matsayi ne wanda Allah da kanshi zai tambaye su, kuma suka ɗauki shi matsayi ne wanda jama'a za su yi masa hisabi tun a nan duniya akan waɗannan matsayin. Suka ɗauki cewar duk damar ta zo gare su za su kyauta ma al'umma, kowace irin dama ce, ko dama aikin gwamnati ko daman ta zamantakewa ta ɗan adam. To su irin waɗannan mutane da dama akwai su a cikin duniya waɗanda burinsu shine ci gaban al'umma. To idan muna bari irin waɗannan mutane suna tafiya, burinsu da suka riƙa so a cikin zuciyarsu bayan sun mutu, muka bar shi ma burin ya mutu, to mu ɗan baya mu ne za mu rasa. Su dama tasu ta yi, sun ƙare, sun ba da gudunmuwarsu kuma sun tafi. Therefore, idan muna so mu ƙaru mu da gudunmuwoyin da suka babada, kuma muna son al'umma, sauran al'umma na bayanmu su san irin wannan gudunmuwoyin, to ko da su sun mutu, to kada mu yarda da ideology ɗinsu, abubuwan da suka yarda suka tsaya a kansu, su abubuwan su mutu, saboda mu a ganinmu abubuwan za su amfana al'umma. Wannan shine dalilin da yasa duk shekara tun bayan rasuwar shi muke yin ƙoƙari mu hiddo ƙara ma juna sani ƙasidoji wanda ake mutane ke zannawa su tattauna kan wani abu wanda shi Malam Umar ya yarda da wannan abun yana da muhimmanci a kan al'umma. Wannan shine kawai dalili.
To ranka shi daɗe, ko akwai yiwuwar faɗaɗa wannan gangami a sauran jihohi na Najeriya, musamman ganin yadda mutane dama musamman a yau suke ta tunawa da irin ayyukan alheri da shi late mai girma shugaban tsohon shugaban ƙasa ya yi? Shin ko akwai yiwuwar faɗaɗa wannan gangami?
Eh, gaskiya ne. Wato na ji daɗin wannan tambayar ka kai ma, saboda faɗaɗa shi ya je ko ina yana da amfani. Ba mutanen jihar Katsina kawai za a riƙa wannan abubuwan a cikin domin su ba. Amma dai kamar yadda ka sani, wannan abubuwan duka in mun yi su, ba wai kawai mun yi su ba ne, muna yin su ne a cikin jihar Katsina, amma ba wai muna yin su ba ne domin mutanen jihar Katsina kawai. Muna yin su ne don al'umma ta duniya baki ɗaya, kuma suna zuwa har inda baka tsammani, saboda ana samun su online a internet, a Facebook, a Instagram, a WhatsApp, suna hawa a conventional television masu NTA, za a gansu a TVC News da sauran duk irin duk abin da muke yi yana shiga duniya, yana watsuwa, jama'a na gani. So kila bamu da ƙarfin da za mu ce mu watsa ko da wace jiha a yi, ba mu da wannan kuzarin, ba mu da wannan ƙarfin, ba mu da wannan damai, Allah bai ba mu ita ba. Amma a nan ɗin ma da muke yi, muna ƙoƙarin mu maida shi ya kasance in mun yi nan yana tafiya duk duniya, kowa na ganin abubuwan da ake yi. So ina tabbatar maka da cewa ko da yake ba mu iya yin shi